Sai a rubuta alam na sharaha ƙafa ɗaya ɗaya guda uku, laya uku. Sai a buɗe kowane mimun na cikin alam na sharaha a sa sunanta. Kowanne a sa sunanta, kowanne a sa sunanta, a sa sunanta da nashi. Sai a kifa sunan, ma'ana sunayen su kalli juna maimakon ɗaya sama ɗaya ƙasa. To nashin sai ya kallo ƙasa, nata sai ya kalli sama. Shi nashin a sama amma ya kifo ƙasa. To haka ake yi. Laya uku sai a zuba su a kwalba a je kan iyakar gona tsakanin wannan gonar da wannan sai a binne su. Eh, insha Allahu. Wannan insha Allahu za ta dawo ta shiga hayyacinta. Eh, assalamu alaikum. In kuma da wani tambaya to sai a yi insha Allahu.